Sashen Hausa na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da sauran abokanan aiki muke farin cikin kawo muku wannan shirin da wannan safiya ta Lahadi. Bayan labaran duniya, za mu kawo muku shirin Kasuwa Akai Miki Dole da nasihar Lahadi da kuma maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki. Amma kafin nan, ga labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurare, da fatan an tashi lafiya da asubahin yau Lahadi 8 ga watan Oktoba. Ga labaran, mai karantawa Ibrahim Ka-Almasih Garba. An ci gaba da barin wuta zuwa dare sa'o'i bayan da mayaƙan Falasɗinu suka kaddamar da wani gawurtaccen hari na bazata kan Isra'ila jiya Asabar. Mayaƙan Hamas sun cilla dubban rokoki daga Gaza, sannan suka tura mayaka suka kashe tare kuma da kama sojojin Isra'ila da fararen hula. Wannan tsararren harin ya shammaci ɓangaren bayanan sirri na Isra'ila. Akalla sojojin Isra'ila 250 ne aka kashe, sannan sama da 1,000 kuma suka samu raunuka bayan da ɗimbin Falasɗinawa suka kutsa cikin Isra'ila daga Gaza ta ƙasa da ta sama da kuma ta ruwa. An kama sojojin Isra'ila da fararen hulan da ba a san adadinsu ba aka kai Gaza, wanda hakan wani al'amari ne mai sarƙaƙiya ga Isra'ila. Isra'ila ta ƙaddamar da hare-haren jiragen yaƙi kan Gaza, inda ta kwantar da gine-gine da dama. Jami'an asibitin Falasɗinu sun ce Falasɗinawa aƙalla 200 ne aka kashe, sannan sama da 1,600 kuma suka ji raunuka. A halin da ake ciki kuma, shugaban Masar Abdul Fattah el-Sisi ya yi gargaɗi jiya Asabar kan abin da ya kira jerin nau'ukan tashe-tashen hankula da ka iya biyo baya, ganin yadda Isra'ila ta mayar da martani da munanan hare-haren jiragen sama bayan da Hamas ta kaddamar da wani mummunan hari kan Isra'ila. El-Sisi ya ce ya samu kiran wayar tarho daga shugaban Faransa Emmanuel Macron, kuma sun tattauna kan abin da ya kira ƙoƙari na bai ɗaya na hana al'amarin daɗa yin muni a zirin Gaza tsakanin Falasɗinawa da Isra'ilawa. Dama Masar na da tarihi na zama muhimmiyar mai shiga tsakani wajen sasanta Isra'ila da Falasɗinawa. Sabon makami mai linzamin nan wanda akan cilla zungurunsa daga rami mai iya isa wata nahiyar daga wata, wanda Rasha ke kerawa, na gab da kammaluwa, a cewar ministan tsaron Rasha Sergei Shoigu jiya Asabar, bayan da ya gane wa kansa yadda ake kera makami mai linzamin na Sarmat, wanda ɗaya ne daga cikin makaman Rasha mafiya shahara. Haɗa wannan makami da ɓangaren makamai masu linzami na zamani, wanda daga shi ne Rasha za ta kafa rundunar mayaƙan nukiliya na ƙasa, wani abu ne da ake baiwa fifiko don tabbatar da tsaron ƙasar, abin da aka ruwaito Shoigu na cewa kenan. Kalaman nasa sun yi daidai da salon babatun ƙarfin nukiliya da Rasha ke daɗa yi a tankiyarta da yammacin duniya sanadiyar yaƙin Ukraine. Makami mai linzamin na Sarmat, wanda sojojin ƙawancen NATO ke wa lakabi da Shedan, an ce akan iya ƙaddamar da shi cikin ƙanƙanin lokaci, wanda don haka na'urar ganowa ba ta ma samun isasshen lokacin bibiyar tashin makaman. To karfa a sha'afa, ana shan labaran ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Jiya Asabar, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce wata girgizar ƙasa mai ƙarfi ta auku a yammacin Afghanistan, inda ta yi sanadin mutuwar mutane aƙalla 100 da kuma raunata wasu 500. Girgizar ƙasar mai ƙarfin 6.3 a ma'auni ta fi aukuwa ne a Zindajan, wata gunduma da ke yankin tsakiyar lardin Herat mai makwabtaka da Iran. Sau biyar aƙalla hucin girgizar ta yi ta jijjiga lardin cikin sa'o'i 5, kuma hucin ya ritsa da wasu ƙauyukan cikin gundumomi uku, a cewar ofishin na Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da harkokin jinƙai. Ofishin ya bayyana yadda da dama daga cikin waɗanda suka samu raunukan ke cikin mummunan yanayi. Gidaje sama da 600 au sun ruguje kwata-kwata au sun lalace. A ƙarshe, sojojin Turkiya sun kashe mayaƙan Kurdawa 58 a arewacin Siriya a wasu hare-haren da suka kai da dare a wuraren mayaƙan, a cewar ma'aikatar tsaron ƙasar jiya Asabar, yayin da tashin hankali ke daɗa munana a yankin tun bayan wani harin bam da aka kai a birnin Ankara kusan mako guda da ya gabata.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Shirin VOA Hausa. Kasuwa a kai miki ne, kasuwa. Kasuwa a ƙasashe ya.
Assalamu alaikum masu sauraron mu. Muna muku barka da sake saduwa da ku a cikin shirin Kasuwa a Kai Miki Dole na wannan mako, wanda ni Idris Abdallah Bako zan gabatar. Shirinmu na yau zai mai da hankali ne kan kasuwancin soɓo wanda ke samun karbuwa a nan birnin Accra. Ana gudanar da wannan kasuwanci ne a kasuwar ƙasa da ƙasa da ke Nima, birnin Accra. Kuma ana shigowa da soɓorodin ne daga ƙasar Najeriya da Burkina Faso. A halin yanzu ina tare da ɗaya daga cikin dilolin da suke shigowa da soɓon daga Najeriya.
Sunana Mustapha Ahmad, mai sai da soɓaro da a Ghana, Accra, kasuwan Nima.
Ya kuke shigo da soɓo? Daga ina ake shigowa da shi, wani gari a Najeriya?
Muna shigo da soɓo daga Najeriya, Kano, daga garin Kano.
Banda Kano ba inda ake sai da soɓo?
Gaskiya dai Kano nan ne majority inda ake yin harkar soɓo.
Soɓon iri nawa ne?
Soɓo da yana nan hawa uku ne. Akwai fulawa, akwai katkat, akwai foda.
To wanne ya fi kyau?
Gaskiya duka yana da kyau, dan daga abu ɗaya ne yake zuwa kamar ya zama abu uku. Daga fulawa yake zama katkat, sannan ya zama foda.
Ku ne kuke sarrafa shi ya zama haka?
A kayan daki-daki, kamfani su suke siyan fulawa. Daga fulawan kuma mu 'yan kasuwa idan sun cire wanda suke supply su fitar da shi ƙasashe na Turai, mu kuma sai mu sai katkat daga gurin su, sannan mu sai foda.
Noman sa ake sannan a sarrafa shi ya yi haka ko da yaya?
Mafi dai ƙarfi dilolin soɓo da wanda suke sarrafa shi a Kano ne, amma yana nan a garuruwa daban-daban. Yawa, yana nan a garuruwa daban-daban, amma dilolin soɓo a Kanan ma suna nan unguwa daban-daban ne, ba wai unguwa ɗaya bace ba.
Shi yasa wani iri kuke kawowa nan Ghana?
Duka irin su muna kawo fulawa, muna kawo katkat, muna kawo foda.
To wanne ya fi aka fi siya a nan Ghana?
Gaskiya dai wanda aka fi siya katkat shine wanda aka fi siya, shine ake ce mai tsaki.
Dukansu ana jikawa a sha kamar yadda ake son su?
Dukansu ana jikawa a sha.
Ko zan san farashin kowanne a ciki?
Mu ai kamar harka ce ta dealership. Harkar dealership kuwa wanda muke siyarwa da kayan su kuma su ne suke auna shi, kamar su suna kiransa oloka, mu kuma muna kiransa kwano. Yawa, yana nan su olokansu kamar kwanon Najeriya. Su suke iya zuwa kamar wanda yake son rabin buhu da wanda yake son kwano ɗaya da wanda yake son kwano biyu, amma mu kamar muna kashi buhu-buhu ne, quantity kuma mai yawa.
In kuka kawo nan sai a nan a siya, 'yan kasuwa su siya, sai su kuma su je su rarraba suna saida shi kwano-kwano.
Yawwa, su ne. Su kansu a cikinsu akwai diloli wanda in mun kawo kamar suna iya siyan kayan namu ma gaba ɗaya. Akwai kuma wanda suke iya siyan sa kamar masu ƙaramin ƙarfi kenan, suna iya siyan irin buhu 10, buhu 5, wata ma buhu ɗaya ne ƙarfinta, haka suke siya.
To ya kasuwancin yake tafiya a nan Ghana?
To kasuwanci sai dai mu wa Allah godiya, amma dai a wannan weza gaskiya yanayin soɓan namu a wannan lokacin bai da kasuwa sosai saboda yanayin sanyi. Amma irin wezar zafi a wannan ne lokacin kasuwar soɓa take da daraja sosai, ake dan samun yanda ake so.
Yanzu misali kamar yanzu tun da kai dila ne.
Na.
In na zo zan sayi buhu ɗaya, kan nawa zan same shi?
Zan baka shi akan 12 miliyan da 12.5 har zuwa 13, CD 1,225 zuwa CD 1,300, baya yin ƙasa da haka.
Baya yin ƙasa da haka.
Eh.
Duka ko dai wanne ciki kala uku, wanne fi tsada farko tukun?
Katkat shi ya fi tsada.
To shi akan nawa yake?
Shi ne muke sai da shi CD 1,300 zuwa 1,250.
To sai wanne kuma?
Sai kuma foda.
Kuma nawa ne?
Shi ma dai mukan iya sai da shi the same irin wannan farashin, amma ya danganta da lokacin idan ana buƙatar sa. Amma idan ba a buƙatar sa sosai, gaskiya farashin sa kamar bai wuce kamar 10 miliyan zuwa kamar CD 1,100.
Sai na uku.
Shi kuma foda wannan shine fulawa. Shi gaskiya a wannan lokacin ma kamar shekarar nan gaba ɗaya ma ba mu kawo shi ba. Eh, saboda su ma nan suna noma wani nasu ana ce mai shi ma dai fulawa, daga Burkina suke kawo shi.
Shi wannan daga Burkina ke kawo.
Eh.
Akwai.
Shi a Kano.
A muna da shi a Najeriya, namu ma dai yafi nasu yawa. Amma wasu lokacin sukan ce nasu yana da wani abu da namu bai da shi. Shi yasa in ba buƙata suka yi maka shi wannan fulawa ba, ba ma kawo shi.
Kalubale ba?
Kalubale dai ana fuskantar sa. Dan shi dan kasuwa dama dole ne sai ya ci karo da ƙalubale.
Misali.
Yau na
Misalin ƙalubalen da kake fuskanta, ɗaya ko biyu haka.
Shine ka zo ka ba da kayan ka gurin da kake ganin ba za ka samu damuwa ba, sai kuma ka iya samun akasin haka.
Na kuɗi?
Na kuɗi kenan.
Ba sa biyan kuɗi da wuri?
Wasu lokutan ana biya, amma wasu lokutan gaskiya ana ɗan wahal da mu kwastomomi, ana gajiya gaskiya.
To tun daga Kano lokacin ɗaukowa kaya zuwa nan, ba ka fuskantar ƙalubale a hanya?
Wannan dai ba a cika fuskanta ba, amma da yake da akwai waɗanda su ne suke kawo mana kayan, dilolin abin, za a iya yin magana da su, saboda duk wani ƙalubale mu a matsayin mu kamar masu kaya su suka san wani challenges.
Wahalar da suke sa a hanya, kamar direbobi kenan ko?
A'a, ba direbobi ba, da akwai wanda suka mallaki mota. Yawwa, direbobi su ne masu aiki a ƙarƙashin su.
Sunana Alhaji Mustapha Rabi'u Jega. Ni ne shugaban masu kawo kaya daga Najeriya zuwa nan. Duk inda kake da kaya Najeriya, Kano ne, Sokoto ne, Jega ne, Gombe ne, Adamawa ne, duka ko ina ne. Inda cikin Najeriya ne, muna kawo shi nan Accra ne ma. Ni ne shugaban su.
Yanzu masu sana'ar soɓorodo, idan sun ɗauko daga Najeriya, kuna samun matsala hanya daga Kano?
Ba mu samun matsala daga Kano.
Ba kwa ba da duty?
Da yake ba mu shiga Nijar, muna da boda tsakaninmu da Benin ta Tsamiya. Muna biyo wannan mu shigo Benin mu yi duty, sai bodar Togo. Daga bodar Togo kuma za mu sake yin duty kuma sai bodar Ghana. In sun zo bodar Ghana shi ma za mu yi duty. Na cikin Ghana za mu sauke, za mu yi duty. Idan muka zo Accra, babban birnin su, sai mu sauke nan kasuwar Nima. Accra.
Ya yanayin dutin yake, da tsada ko dai daidai yadda kuka tsammani?
Gaskiya ba yadda muke tsammani ba. Akwai challenge gaskiya, saboda kaga sefa ne muke biya cikin Togo da Benin. Kuɗin na ɗan zuwa sama. Gashi sefan nan yanzu canji ya tashi. Idan mun zo ma bodar Ghana, su ma suna buga kan dala yadda ya kama nan shi za su yi mana aiki, ba ruwan su da CD. Sannan CD nan mu biya biya da ya kama, sai mu shigo hannun. Kayan abinci ne. Akwai kasan da ma bai yadda ka wuce da shi ba. Da farko farko nan Benin sun kama yi muna ba su bari mu wuce. Mu ratsa ƙasar su kawai mu wuce. Transit ne muke, amma ba su suka bari. Amma daga baya dai ya gane cewa kayan nan ba kasan sai ake tsayawa da shi ba, ya bari muka wuce. Ba shi ba sobo kawai ba. Muna yanzu yau na ɗauko wake daga Gombe. Lori mota daga Gombe, muna kawo wake, muna kawo maiwa, muna kawo tonka, shi mai barkono suke cewa barkono. Yanzu ma haka ga mota da yana ya shigo yanzu magana da muke da kai. Ina da mota ta ne ya ɗauko soɓo da wake da maiwa.
Misali da yake ku kuna diloli ne, yanzu kana sayar da buhu ɗaya?
Eh, mu muna ba 'yan sari ne, muna ba masu kasuwar, matan da ke cikin kasuwa, in muka ba su sati ɗaya, sati biyu suka sayar, sai su ba mu kuɗin da ke nan.
Yanzu ina rumfar ɗaya daga cikin matan kasuwa da ke saran soɓorodon kuma suke sayarwa kwano-kwano ko uluka-uluka kamar yadda ake faɗa a nan Ghana.
A sunana Jazulai.
Hajiya Zulai.
Eh.
Ga sobo, na ga sobo kamar iri-iri guda uku.
Eh.
Ko huɗu ne nan ga?
Haka ne, uku ne.
Uku ne. Da wanne da wanne kuke akwai?
Muna da cat cat, muna da flour, muna da powder.
Na ga wani kaman tuka ne, kaman gari haka.
Eh, shi powder kenan.
Eh.
Shi an nika haka, an nika shi yayi.
Ke ce ka nika ko haka yake zuwa?
A haka yake zuwa.
Haka yake
Ana kawo mana ne. Haka ne.
Shi wanda aka nikan yana kai nawa? Kamar kwano kuke saida shi ko uluka uluka kenan?
Abu muna abuwa ke kawo muna, amma muna sai da oloka.
Ko za ku saida oloka?
Eh, oloka 35 cedi.
35 cedi.
Eh.
Cedi 35.
Eh.
To shi ɗayan fa?
Shi katin kuma haka.
Shi ma haka.
Eh, amma fulawan da shi dai yana kasa kadan. Shi dai kenan nan, shi nan ga muna ba da 30 cedi.
30 cedi.
Eh.
Wato cedi 30 ke.
Eh.
Ya cinikin shi yake tafiya? Ana siye sosai ko dai?
Sai dai ana sai, don yanzu mutane da yawa sun fi gane masobo fiye da drink, normal drinking da ake shan, don sobo suna batun shi yana da kyau sosai. Mutum inda ka ci abinci ka samu sobo ya fi normal drink, isa ya bar kowa dai na amfani da shi yanzu.
Shi yasa cikin ukun nan wanne ya fi, wanne aka fi siya?
Eh, katin.
Shi katika wanda aka yi, saboda wai wannan yana auki. In sun dafa shi sun fi gan shi yana thick. Isa sun fi son wannan. Da fulawan nan kuma normally yan Turai su ma wanda suke son kenan ake tafiya.
Ana siya daga Najeriya Turai?
Eh, ana siya a siya da shi.
Yanzu wani ƙalubale kuke fuskanta a matsayin ki da yake siya, challenge?
Ba wani challenge. Karon gade da ya zo da ya zo ya yi kyau. Eh, ba wani matsala kan. Amma
akwai lokaci da zai kai ba ku samu?
Eh, akwai lokaci kamar mun shiga rana haka, yanzu haka muna cikin weather sanyi sanyi haka, lisa ya bar.
Wanda nake nufi, akwai yanayi da zai zo ya zamana babu shi sam, kuna nema ba ku samu ba, ya zamana ba kawo shi daga Najeriya ba ko daga inda ake kawowa.
Eh, ai season ne yayi, a shekara ai season ne. Season ne, akwai season da yake zuwa.
Ok, kamar wani season kenan?
Eh, ya yanzu aka sabo ya fito. Yasa yanzu aka ga bai fito, wasu su ajiya ne suke cikin shago. Sai suna cewa yasa an wanne ya kare, in sabo ya zo, shekara ya kai, in sabo ya zo. To wannan she ya bugu, amma in sabon bai zo da yawa ba, to she mu yi wuyan shi. A ce babu, babu, ya yi short, haka ne muke ciki.
To masu sauraron mu, ya kaci abin da ya sawwaka kenan a shirinmu na yau. Sai ku kasance da Muryar Amurka mako mai zuwa domin jin wani sabon shirin Kasuwa Kai Miki Dole. Ni ne naku Idris Abdullah Bako na gabatar da shirin.
Masu sauraro, kada a shafa, har yanzu ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga nasihar Lahadi.
‘Yan uwa maza da mata, salama a gare ku. Ni ne mai suna Reverend Sumaila Labo, ina hidimar bishara ƙarƙashin Église Évangélique de la République du Niger, ARN, a nan Maraɗi cikin Jamhuriyar Niger. Ina cike da farin ciki na gabatar da wannan nasiha ta ranar Lahadi bisa ga jin kai da alheri da Allah ya yi mani. Ina son in kafa nasiha ta akan waɗannan ayoyi na littafi mai tsarki cikin wasiƙar Manzo Bulus zuwa ga Filibiyawa, Sura 4, aya 8 da 9. Daga ƙarshe kuma ‘yan uwa, ko menene na gaskiya, ko menene abin girmamawa, ko menene daidai, ko menene tsatsarka, ko menene abin ƙauna, ko menene daɗaɗɗar magana, in ma da wani abu mafifici ko abin da ya cancanci yabo, akan waɗannan abubuwa za ku yi tunani. Abin da kuka koya kuka yi na'am da shi, abin kuma kuka ji gare ni, ku aikata, ta haka Allah mai zartar da salama zai kasance tare da ku. ‘Yan uwa maza da mata, nasiha addu'a ce, fata ne, roƙo ne. Ina addu'a ga Ubangiji Allah mai iko duka, wanda ya halicce mu, ya ba mu ikon tunani da yin abin da yake na gaskiya, ya ba mu ikon tunani da yin abin da yake na girmamawa, ya ba mu ikon yin tunani da aikata abin da yake na daidai, ya ba mu ikon yin tunani da aikata da faɗin abin da yake daɗaɗɗar magana, ko ma in abin da ya cancanci yabo. Allah mai zartar da salama ya ba mu salamarsa a cikin zukatanmu, a cikin ƙasashenmu, a cikin kuma duniya baki ɗaya. Salama a gare ku.
Madalla, yanzu kuma sai maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. Shirin Lafiya Uwar Jiki na wannan mako zai yi magana ne akan acid peptic disease, wato cututtukan da suka shafi yadda jiki ke samar da sinadarin acid a cikin cikin ɗan adam. Tare da ni a cikin shirin akwai Dr. Muslim Bello Katagum na asibitin Ni'ima da ke jihar Bauchi. To likita, masu sauraron mu za su so su ji Ƙarin bayani akan waɗannan cututtuka na acid peptic diseases.
Acid peptic disease ko kuma APD wani rumfa ne na cututtuka manya-manya kamar haka. Na farko muna da esophagitis, na biyu akwai gastritis, na uku muna da duodenitis, na uku muna da esophageal ulcer, muna da gastric ulcer, duodenal ulcer, Zollinger Ellison syndrome tare da sauransu. Amma wa'innan dai da na kira su ne manya-manyan. Wannan acid peptic disease din kuma, ko kuma in ce cututtukan da na kira under acid peptic disease ɗin nan, suna da wani kamanceceniya babba. Wannan kamanceceniya ba kuma ba ne illa dukansu akwai taka rawa mai matukan amfani na shi wannan sinadari na acid din. Wannan acid ɗin nan kuma, kamar yadda muka san shi a Hausance dai, shine dai acid din da muka sani, amma ba wai irin na lab ko na chemical ba, but rather acid din da yake jikin ɗan adam na hydrochloric acid tare da sauran makamantansu irin su gastrin tare da pepsin. So su ne in ya kasance sun canja kamanni ko kuma aikin su ya canza, suke jawowa irin wa'innan cututtuka da muke irin su acid peptic disease wanda na lissafo su a baya. Wani abu kuma wanda yake da daɗi akan wannan acid peptic disease mai matukan amfani shine ba zallan acid ba ne zalla yake taka rawa, har da wani abu shi Helicobacter pylori infection ko kuma Helicobacter pylori infection, wanda shi ma yana da matukan amfani da a tuna da shi, dan cikin bayananmu da za mu yi za a ji ana yawan maimaita shi. So da acid ne da kuma H. pylori suke taka rawa tare da wasu abubuwan da za mu faɗa a gaba. So kenan acid peptic disease ba wai cuta ba ne guda ɗaya, a'a, wato wani rumfa ne na cututtuka da na lissafo a baya.
Shin me ke haddasa irin waɗannan cututtuka?
Daga cikin manyan manyan abubuwan da suke haddasa irin wannan cututtuka, na farko dai akwai shi kan shi acid din, na biyu muna da NSAID, wato non-steroidal anti-inflammatory drugs, wato waɗansu irin magunguna ne wanda su ma suna iya haddasawa ko wanda su haddasa ba, to za su iya taka rawa gurin ƙara ko kuma jawa wannan cutar, kamar irin su ibuprofen, irin su diclofenac, irin su indomethacin, irin su naproxen tare da sauran group ɗin da suke wannan NSAIDs din. Sai sa ga mutumin da yake da irin wannan cututtukan mukan ce ya guje shan irin wannan magunguna, ko da allura ne, balle kuma a zo a ce haɗiya. Bayan haka kuma aka samu wanda suke yawan shan sigari ko kuma wanda suke yawan shan giya, to shi ma yana asalin taka rawa. Sai kuma babban a cikin su shine H. pylori infection da na faɗa a baya. Wannan H. pylori infection ɗin kusan kowane adam yana da kaɗan a cikin shi ko kuma kaɗan a jikin shi kai, amma sai dai ga wanda suke da acid peptic disease nasu yakan yawan da sai ya dawo kuma ya kasance ya fara cutar da su. Sai sa akalla a kiyasce akalla kusan mutum biliyan 7 zuwa 8 da muke da su a duniya, sama da biliyan 3 ko kusan biliyan 3 suna da wannan wato ainihin cuta ta Helicobacter pylori, ko da ma a zo a ce ba su da acid peptic disease. Wayannan su ne aggressive factors ɗin, amma kuma at the same time muna da opposite ones ɗin da su kuma sukan taka rawa wurin yin kishiyan abin da na faɗa kenan.
To likita, menene ma alamun irin waɗannan cututtukan?
Daga cikin manyan manyan alamomin wayannan cututtuka dai shine ciwo wanda mutum yakan ji a ƙirjin shi ko kuma a cikin shi ko kuma a ɗan ta kusa da ƙasa da cikin shi za a ce. Amma yawanci ciwon ƙirjin da na cikin ya fiya, musamman mutum inda zai ce maka inda wato ainihin ribs, ko in ce wato kaman ƙirji kenan, tsakanin nan sternum, wato ƙirjin da yake tsakanin ƙirji kenan, ko in ce kashin da yake tsakanin ƙirji dan kasance akwai wani rami wanda kowa in ya danna, to ta yi dai ta wannan gurin mutane sun fi complain akan ciwo ko kuma ciwo mai tsananin zafi ta wannan gurin. Ga wa'insu kuma yakan zo musu da wannan ciwon tare da amai, aman ma kuma yakan zo na jini, wani sukan zo musu da bayan gida wanda shi ma na jini, wani sai yakan zo musu wato ainihin da rama da kuma tsoron cin abinci tare da kuma wato ainihin fargaba dai in generally na shan ko kuma cin wani abu wanda musamman suna tsoron kada ya daga musu ko kuma kada ya jawo musu. To wannan shine manya-manyan alamomin wannan cuta. Akwai wanda yakan zo musu har da su gyatsa tare da sauransu, wani abu shi family dyspepsia kenan. Su ma duka suna cikin taka rawa a wa'annan alamomi na acid peptic disease din. Sai dai wani gudu ba hanzari ba, in alal misali esophagitis ne kamar yadda na faɗa a baya, to alamomin shi akwai ɗan bambanci. Gastritis ma haka, duodenitis ma haka, esophageal ulcer ma haka, gastric ulcer da duodenal ulcer. An ban fi sa himma da zuwa kan manyan da suka fi damun al'umma, wanda shine gastric ulcer din da kuma duodenal ulcer. Gastric ulcer shine yayin da ta cikin tumbin mutum namiji ko mace ya fara kwarzanewa, wanda har yake to the extent that ya ji ciwo kamar da ciwo da muka sani, to sai ya kasance ya ja masa irin wannan wato ainihin zafin wanda har zai zo ya dame shi, to shine gastric ulcer. Duodenal ulcer kuma yayin da the same ciwon ya auku a madadin cikin tumbi, but rather sai ya je cikin hanji, wato small intestine kenan. To yayin da ya je wannan gurin kuma sai kasance ciwon shi ma yana jawo masa. Sai dai babban hanyar da ake iya bambance su shine yayin da gastric ulcer ne, mutum yana cin abinci cikin minti 2, 3 ko 4 ko 5, sai wannan tsananin ciwon cikin ya tashi masa.
Musamman in ya ci abincin da bai ƙarfe shi ba, irin abinci kamar su yaji, su maiko, su gas, su tsami, tare da irin wake ko na makamancin haka. Akwai wanda yake asalin asalin damu su kuma an mutum bai ci abinci ga baki ɗaya ba. Shi kuma in duodenal ulcer ne, shine yayin da mutum ya ci abinci ya ƙara awa 2 zuwa 3 ko 4, to da shi kuma ciwon cikin zai fara masa kenan, especially in mutum ya ci abinci da daddare. A ce mutum ya ci abinci ƙarfe 7:30 ko 8 ɗin dare, ɗaya daga cikin wannan na faɗa, ko ma a ce hala ba su ba ne, to duk inda ƙarfe 11, 12 ko 1 dare ta yi, to sai ya hana shi sakat. To wannan babban alaman duodenal ulcer ne. Amma kamar da na faɗa, kowanne a cikin su yana da irin nashi alamomi, amma da yake an fi samun wa'annan cases ɗin a nan arewacin Najeriya, to dole himman mu da ƙwazon mu ya fi wato ainihin karkata ga wa'annan manya guda biyun da na faɗa ɗin. So sai na gaba kuma akwai aman jini. So aman jini ko yakan akwai ne ga wanda suke da gastric ulcer, wato wanda ulcer su yake tumbi ne, saboda ba don komai ba dan ya ɗan fi kusa da baki mutum, wato zai kasance in mutum ya tashi aman ba zai masa wahala ba abincin, saboda ai bai nisa da shiga ciki ba. Amma wanda yake da duodenal ulcer kuma, on the other hand, ya fi ganin bayan gida na jini. Ba dole a ce ma ya ga bayan gidan jini ba, amma ba abin mamaki ba ne bayan gidan ya kasance ya yi baki sosai, wanda har mutum ya fara tunanin, a'a, to ni kan menene ja wannan bayan gidan, wanda ba komai ba ne illa ulcer ne da ta dan ɗaye jinin da yake fita a wannan gurin. To shine zai zo ya haɗu da abinci da muka ci ko da bayan gidan da zai fita, wanda shine za mu ga wannan alamun jinin ko kuma shi bayan gida na jini.
Shin akwai wani gwaji na musamman da ake yi don gane irin waɗannan cututtuka?
Tabbas akwai gwaje-gwaje manya-manya da ake wajen gane su. Daga cikin su akwai esophagogastroduodenoscopy. Wannan esophagogastroduodenoscopy din, kamar daga sunan shi, ya hada da za a sa wani wato ainihin inji ne, ko in ce tube na musamman wanda akwai kyamara a jikin shi, ana ɗorawa a cikin bakin mutum, yana shiga. Ba daɗi dai, amma haka za a yi haƙuri. Mutum yana haɗewa, ana ganin ta ina ne akwai wannan ciwon. Shin mutum yana da esophageal ulcer ne, gastric ulcer ne, duodenal ulcer ne, Zollinger Ellison syndrome ne, ko ma kansa? Allah ya sauke. Don yana ba da dama in nuna mana ainihin hoton inda wannan cutar yake da girman shi, da kuma uwa uba in ya fara jin ciwo ma to an extent that har ya fara jini. To duk wannan esophagogastroduodenoscopy din shi zai nuna mana. Amma kuma in shorter terms ana kiran shi endoscopy kenan. But ba sanan haka yakan yi ba, yakan taimaka ma gurin samun biopsy. Biopsy shine wani dan ƙaramin wato ainihin dan a ce gwaji da akan yi gurin yagowa fatin da ake tunanin ya samu illa. Kamar yanzu inda nace muku, alal misali, inda duodenal ulcer ne, aka ga ta gurin hanji ne ya samu illan ta ciki, to sai a dan yago wannan gurin, sai a ji a ƙara yin gwaji a tabbatar da cewa kansa ne ko kuma ba kansa ba ne, saboda shi ma wannan abun yakan iya jawa kansa ko kuma yakan yi kama da kansa. To sai sa abun ba za a yi saurin cewa mutum yana da ulcer ba in dai ba a yi wannan gwaji na esophagogastroduodenoscopy ba. Na biyu daga cikin gwajin kuma su ne kamar haka: akan yi gwaji na upper gastrointestinal series, wanda shi kuma yakan ba mu dama ne mu san ta ina shi ma ainihin wannan cutan take. Yawanci akan ba mutum barium ne sai ya sha. Wannan barium ana iya cewa barium swallow, sai mutum ya haɗe yana shan ruwan yayin da kuma ake hoton ƙirjin. To yayin da aka yi hoton, sai ya ba mu dama mu san ta ina ne ainihin cutan yake, wanda kuma ba za a taɓa ganewa ba har sai an ga yadda ake yi. Sai kuma wannan shi akwai wani urea breath testing, wanda mutum zai sha wani abu ne that is enriched with wannan urea ɗin nan, wanda in ya haɗe shi ma duk hoton ake yana ba mu dama mu san ko akwai presence na Helicobacter pylori infection ko kuma it is absent. Amma in some situation, wanda ya dan fi sauƙi, ya fi sauri a cikin su, shine akan H. pylori test, wanda kuma jini ne kawai za a ja cikin minti 15 ko 20 an gano ko akwai wannan bacteria na H. pylori a jikin mutum. Wani gudu ba hanzari ba, ba abin mamaki ba ne ya nuna babu bacteria H. pylori da yake jawa ulcer din, amma kuma mutum yana da ulcer. To shine abin mamaki. Kuma abin mamaki wani mutum yana da Helicobacter pylori infection din a cikin shi amma bayi da ulcer, amma kuma zai iya yiwa yana da gastritis, esophagitis ko kuma duodenitis ko kuma other similar condition din da yake under wannan acid peptic disease din. Sai dai amma babban cikin su shine endoscopy din, wanda shine general term da muke amfani da shi, shine gold standard din, amma kuma babban sunan da ake amfani da shi shine esophagogastroduodenoscopy. Wannan su ne ainihin gwaje-gwajen da ake dan a tabbatar da mutum yana da ɗaya daga cikin cututtuka na wannan acid peptic disease din, dan a san wani irin magani ya kamata a ce an bashi ko kuma an bata.
Shirin Lafiya Uwar Jiki ne yake zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka, kuma a nan za mu dasa aya a cikin shirin, sai a tare mu a mako mai zuwa don jin irin mutanen da suka fi cin karo da waɗannan cututtuka da ma wasu muhimman bayanai. A madadin dukkan abokan aiki da suka taimaka don ganin shirin ya zo muku, sai Dr. Muslim Bello Katagum da muka kasance tare da shi a cikin shirin, ni Hauwa Umar da na shirya na gabatar ke cewa mu huta lafiya.
Wannan shirin na zuwar muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu a madadin dukan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka hada da Julie Gresham da ta haɗa shirin da ba da umarni, Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku a wuni lafiya.